Jama'ar Allah, ina gaisuwa a cikin sunan Yesu. Yau muna so mu yi magana ne akan mallakarka na iyalinka ne. Mallakarka, kayarka, komai da kake da shi na iyalinka ne. We want to talk about your property, your inheritance, whatever that you have is belongs to your family. Hallelujah. Kayan da kake da shi, kayan da ina da shi, ba tawa ba ce kadai, amma na wane ne? Na iyalina ne. Idan kuma muna magana kan iyali, su wane ne iyali? By the special grace of God, za mu yi shi ɗaya bisa ɗaya. Allah ya sa yau na samu lokaci. Ina ga media ku sa wannan rubutu da sauri, domin ko ban ɗauka ba, amma ina so mutane su gane don ba zan gama shi ba. Allah ya sa mana albarka. Sarakuna na Fari, Sura 21, aya ta fari. Sarakuna, First King chapter 21 verse 1. I'm going to commemorate only two verses ni zan karanta domin akwai bayanin da nisa wuri. Maganar Allah tana cewa, a Hausance yana karatu, Nabot Bayezreel yana da gona inabi a Yezreel kusa da fadar Ahab, sarkin Samaria. Sai Ahab ya yi magana da Nabot ya ce, "Ka bani gonar inabinka domin in mai da ita lambu, gama gonan tana kusa da gidana. Ni kuwa zan baka wata gona inabi a maimakonta. Idan kuma kana so, sai in baka tamanin kudinta." Aya ta 3 zan kara shi saboda to hit the point. Amma Nabot ya ce wa Ahab, "Ubangijin Allah ya yaya, Ubangijin Allah ya yaya ya sawake sawaka in baka gonar kakan wane ne? Kakannina." Ubangijin Allah ya sa magana sa albarka. Na yi wannan bincike, sai na duba yau mallakan iyali, gado da muka karɓa wajen iyayenmu, wasu mu suna watsi da shi, wasu suna sakarci da shi, waɗansu ba su san cewa yadda ka gaje iyayenka da gadon nan ba, ko yadda na gaje iyayena da wannan gado, ya kamata ni ma an bani amana ne na dan lokacin da zan yi rayuwa, wadda ni ma zan bayar da shi ga waɗanda bayan da na yi rayuwa. Shi ya sa na ce kayarka, gonakinka, gidarka, mallakarka, abinda ya zama taka a cikin rayuwa na ‘ya'yanka ne. Tsara daga tsara ɗaya, biyu, uku, huɗu har da dai shauransu. Mallakan nan da kana da shi, kayan da ina da shi, gadon da aka bani, gadon nan amana ne aka bani. Gadon nan amana ce wanda kakanninmu suka ajiye ma iyayenmu. Iyayenmu sun zo sun yi amfani da shi. Bayan da sun yi amfani da shi, mu da muna zuwa baya, sai an zo an ce, "To, ga wannan ta zama maka mallaka."